Na daɗe ina tunanin mu tare, ina kuma jin gaskiyar abin da na daɗe da sani. Ƙaunarki tana ƙaruwa a zuciyata a kullum. Ke ce hasken da yake lulluɓe safiyata. Ina ƙaunarki saboda wace ce ke da kuma yadda kike sa ni in yi ƙoƙarin zama mai nagarta saboda kasancewarki a kusa da ni. Murmushinki shine abin son gani idanuna. Muryarki ita ce abin son jin kunnuwana. Shine kuma mafi sauƙi wajen sauke nauyin da ke ƙirjina. Kullum zuciyata tana faɗa mini cewa har yanzu bakina ya kasa furta miki kalmar da tafi dacewa wajen nuna miki ƙaunar da nake miki. Ina kasancewa cikin shauƙi da farin ciki idan na tuna ki. Baiwar da Allah ya yi miki na samun ki a matsayin abokiyar rayuwa, kina da halin da ba kowace mace take da shi ba. Hakan ya sa kika zama tauraruwa a cikin dubban mata. Saurin yafiyarki na ƙara wa zuciyata ƙaimi na sadaukar da rayuwata gare ki. Hakan zai zama tukwicin ƙaunar da muke yi wa juna. Ina mai alƙawarta miki niyyata da ke ƙunshe a cikin zuciyata. Na tsaya don kare muradinki, fafutuka don biyan buƙatunki, tawaye don nuna miki goyon baya. Ina godiya da zaɓata da zuciyarki ta yi a matsayin masoyi abokin rayuwa na gaskiya.